الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi a wato 19 ga watan ko 19 ga watan 6 shekara ta 1443, wanda yau ɗin ita ce ranar 23 ga watan 1 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da ziyara ta babban malaminmu, babban shehinmu, a Sheikh Dr. Muhammad Jamilu Yusuf Zarewa, don gabatar da muhadara a wannan masallaci. Kuma maudu'in da malam zai tattauna shine a zunubai da kuma tasirinsu a cikin al'umma. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi wa malam muwafaka, Allah ya datar da shi da faɗin daidai, mu kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon saurare saurare mai kyau, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam zai karanta da mu. Saboda yanayi, insha Allah malam kai tsaye zai
تسليما كثيرا وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan masallaci mai albarka a Garki 2 a Abuja, tarayyar Najeriya, a wannan rana ta 23 ga watan Januwari shekara ta 2022, wanda ya daidai da ranar 20 ga watan Jumada Thaniya shekara ta 1443. Kamar yadda Malam Ibrahim ya gabatar, taken laccanmu shine zunubai da kuma tasirinsu a cikin al'umma. Idan aka ce zunubi shine saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala yana kasancewa ne da ɗayan abubuwa guda biyu: ko dai ya zamanto ta hanyar barin abin da Allah ya umarni da shi, ko kuma ya zamanto ta hanyar aikata a abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Wannan shi ake kira zunubi. Kusan kowa da ka gani a duniya to yana saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ne gwargwadon yadda ya jahilci Allah. Mana gwargwadon yadda baka san Allah ba, gwargwadon yadda za ka saba masa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Suratun Nisa, innama taubatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalati. Saboda haka duk lokacin da mutum ya saba wa Allah to ya jahilci wani ɓangare na haƙiƙanin Allah. Kuma gwargwadon yadda mutum ya san Allah haƙiƙanin sani, gwargwadon yadda zai ji tsoronsa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a Suratu Fatir, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Waɗanda suke jin tsoron Allah su ne waɗanda suka san Allah daga bayinsa. Wani saurayi ya taɓa zuwa wajen Ibrahim bin Adhama, sai yake cewa da shi yana so zai saɓa wa Allah. Sai Ibrahim bin Adhama ya ce masa, za ka iya saɓa wa Allah amma da ɗaya daga cikin sharuɗa guda biyar. Sai ce ya faɗa masa su. Sai ce na farko, idan za ka saɓa wa Allah to ka fita daga ƙasar shi. Sai ce ai ba wata ƙasa da mutum zai zauna wacce ba Allah ba ne ya halicce ta. Sai ce to yanzu kai ba za ka ji kunyar Allah ka saba mai a ƙasar da ya halitta ba? Na biyu ya ce idan za ka saba wa Allah to ka saba masa ka daina cin arzikin shi. Sai ce to ai ba wani abu da mutum zai ci a duniya wanda ba arzikin Allah ba ne. Sai ce to na gaba, idan za ka saba wa Allah to ka ɓoye inda ba zai ganka ba. Sai saurayin ya ce ai Allah subhanahu wa ta'ala la takfa alaihi khafiya, mana ba wani abu wanda yake ɓuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ai ba wani abu da zai ɓuya ga Allah. Saboda haka sai ya ce to na huɗu, idan ka saba wa Allah ranar alkiyama idan mala'iku suka zo za su tafi da kai wuta, ka ce ba za ka ba, kai aljanna za ka. Sai saurayin ya ce ai mala'iku sun fi ƙarfi na.
Na biyar ya ce idan ka saba wa Allah, to ranar alkiyama idan aka baka takaddunka ka ce ba kai ka aikata ba. Kawai sai saurayin nan ya fashe da kuka yana cewa ainal kiramul katibun, ainal kiramul katibun. Mana ai akwai mala'iku masu girma waɗanda suke rubuta duk abin da mutum yake aikatawa. Yanzu idan da mutum zai aikata zunubi ya tuna ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyar, to wannan zai taimaka masa wajen ya zamanto bai aikata ba. A zunubai suna yi wa mutum tasiri a lamuransa na rayuwa a gurare daban-daban, sai dai ba kowa ne yake gane waɗannan tasirin ba. Zunubai suke yi wa mutum a rayuwar shi ta yau da kullum. Abu na farko shine Allah zai haramta wa mutane samun ilimi. Mutane da yawa idan suka kasa haddace abu, babban abin da yake zuwa musu shine matsalolin rayuwa, gishiri, magi da hidimomin yau da kullum. Wanda kuma idan ka yi nazari mai ƙarfi za ka ga cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi kan shi jagoran mu gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam sun rayu cikin tsananin talauci, amma kuma a haka suka zama kundayen ilimi. Yanzu baba dai da gani yana cikin waɗanda suka fi kowa shekaru a nan. Baba, ka taɓa ganin wanda ko a kakanni an baka labarin wanda saboda tsananin yunwa ya ɗaura dutse a cikin shi? Kaga baba ya ce bai sani ba. Baba fa, kai ma baka samu labari ba, kunne ya girma kaka, baka ji ba ko? To kaga Abu Huraira, hafizul umma, wanda duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake da rabin hadisan Abu Huraira. Abu Huraira ya haddace hadisai guda 5,374. 5,374. Sukan wayi gari ba su ci komai ba. Akwai lokacin ma da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin yunwa har sun ɗaura dutse a cikin su don su ji nauyi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya buɗe cikinsa sai aka samu dutsuna biyu. To ya aka yi ya iya haddace hadisai 5,370 da nawa da huɗu tare da wannan yunwa? Imam Bukhari da ba wani littafi na hadisi da za a iya jera hadisai 20 ba kawo hadisinsa ba, sai dai a kisawa da gangan. Kamar yadda Khatibul Bagadadi ya ka a Tarihu Bagadad, Bukhari akwai lokacin da saboda yunwa sai da ya koma yana cin ciyawa. Amma ka duba ya haddace wajen hadisai 300,000, guda 100,000 ingantattu, 200,000 kuma waɗanda suke masu rauni. Idan ka kalla za ka ga babban abin da yake haramta wa mutum haddace ilimi shine in mutum yana saɓan Allah. Akwai Imam al-Haramain al-Juwaini wanda ya rasu a shekara ta 478. Tun lokacin da mahaifinsa ya haife shi yake fatan ya zama malami. Saboda haka ya ɗauke shi ya killace shi a wani waje. Ya haɗa shi da wata baiwa ya ce mata kar ta ci wani abu sai abin da ya kawo mata. Ranan nan ya kai musu ziyara sai ya ga fuskar yaron ta canza. Sai ya tambaya sai ya ce me ya faru da shi? Sai aka ce ai wata mace ce ta zo ta ba shi nono. Sai mahaifinsa ya ɗaga kansa sama, ya ɗaga kansa, ya ɗaga shi sama, ya sa kanshi a ƙasa, sai da ya amayar da wannan abin da ya ci. Saboda matar da ta ba shi nono bai san daga irin wannan abinci take ci ba. Haka ya dinga bi da yaron nan sai ya ci halal, kuma sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika masa burinsa. Saboda Imam al-Haramain al-Juwaini shine wanda ya sanya tubalin farko na ilimin maqasidu shari'a, ilimin manufofin shari'ar musulunci. Sannan Imam al-Haramain al-Juwaini shi yana da littafi mai suna Al-Burhan fi Usul al-Fiqh. Yana daga cikin littattafai guda huɗu waɗanda gaba ɗaya ilimin usul yake koma gare su. In za a yi tarihin mazhabar Shafi'iyya ba zai taɓa cika ba ba tare da an kawo Imam al-Haramain al-Juwaini ba. Kamar yadda masana ilimin sayis na musulunci suka faɗa, duk lokacin da mutum ya ci abinci, to kowace gaba ana ba ta gwargwadon abin da take buƙata na wannan abincin aka narkar da shi.
To in dai ya zama haram ce ta je wannan gurin, to za ka ga wannan gaɓar tana da kasala wajen aikata alkhairi. Wani za ka ga zai iya kallon fim ɗin Hausa na awa 2, awa 3, amma idan limamin su ya ja sallah minti 10, zai ji kamar ya kwaɗa mai mari. Zai iya zama ya duddanna WhatsApp na awa 5, amma ba zai iya jin karatu na minti 45 ba. Wannan duk yana daga cikin tasirin zunubai. Lokacin da Imamu Shafi'i ya je wajen Imamu Malik, Imamu Malik ya ga yadda ya haddace Muwaɗɗa cikin sauri, sai Imam Malik ya ce da Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris, "Inni ara anna Allah qad alqa fi qalbika nuran fala tudfi'uhu bi zulmatil ma'asi." Tabbas akwai alamun Allah ya jefa wani haske a zuciyarka, da kada ka disasar da wannan hasken da duhun zunubi. Ina fatan mun fahimta. Yana daga cikin tasirin da zunubai suke shine Allah ya haramta maka samun arziki. A suratul Talaq Allah madaukakin sarki yana cewa, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sama masa mafita, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya zato. Malamai suke cewa wannan yana nuna cewa kenan duk mutumin da bai ji tsoron Allah ba, to Allah zai iya takura al'amuransa. Saboda haka wani lokacin za ka yi ta ganin matsaloli a rayuwarka, abin da ya fi dacewa da kai shine ka je ka yi istighfari. Ka je kasuwa, duk na kusa da kai suna ciniki, amma kai ba a siyan kayanka. In ka je neman aiki, in ana neman mutum 30, sai sunanka ya fito a na 31. To yana da kyau mutum idan ya ga haka ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ware ya nemi gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana cewa, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai sauƙaƙe masa al'amuransa. Saboda kamar yadda ya zo a cikin hadisi, "Ihfazillaha yahfazka", ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. "Ihfazillaha tajiduhu tujahaka." Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai suna jawo fari. Fari. Allah madaukakin sarki yana cewa a suratul Araf, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard." Inda mutanen alƙaryatu sun yi imani, to da mun buɗa musu daga albarkatu daga sama da ƙasa. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa wasu daga cikin magabata idan aka yi fari, in suka fita bayan gari istighfari suke yi kawai su dawo, ba ma sa yin sallar roƙon ruwa. Allah madaukakin sarki yana cewa suratu Nuh, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Kaga Allah ya ce in kuka nemi gafara, Allah zai aiko muku da ruwa mai yawa daga sama. Akwai wata kissa mai ban mamaki wacce na taɓa karanta ta. Abdullahi bin Mubarak yana ɗaya daga cikin salihan bayi kuma malaman fiqihu. An ce mazhabarsa bata gaza mazhabar Imamu Malik ba. Tirmizi yana yawan hakaito ta a cikin sunan da sauran malamai za ka sun cewa huwa qaulu Ibn Mubarak. An ce bambancin su da Imam Malik shine shi Imamu Malik Allah ya azurta shi da ɗalibai waɗanda suka yaɗa mazhabarsa, shi kuma Allah bai azurta shi da ɗalibai ba. Ka san ɗaliban mutum su suke yaɗa iliminsa. Ala kulli hal, shi Ibn Mubarak wani lokaci ana fari, sai suka fita Safa da Marwa. Wajen Safa suka roƙi Allah, suka roƙi Allah ruwa, ba abin da suka gani na canji. Sai suka ga wani baƙin bawa da gwadansa, sai suka ga ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, ana cikin damuwa, ana buƙatar ruwa, ya Allah kai ruwa yanzu yanzu." Kawai suka ga sama ta murtuke, kawai ruwa ya zubo. Ta Ibn al-Mubarak hankalinsu ya tashi, su duka sun ta roƙon Allah ba labari, amma ga wani baƙin bawa ba ma shi da sutura kirki. Wannan yasa Ibn Mubarak ya je ya faɗa wa Al-Fudailu bin Iyad. Al-Fudailu bin Iyad da aka gaya masa, Sai ya ce don Allah da yadda za a je a so bawan nan, yana so ya gan shi. Ya je wajen mutumin nan mai bawan. Mai bawan ya ce gaskiya mutumin kirki ne, ba zai siyar da shi ba, kuma baya cin komai na hannun mutane, ɗan abin da ya ɗan yi kwadago ya samu shi yake ci. Ƙarshe dai suka takura aka siyar da shi. Suna tafiya za su tafi gidan Alfudail bin Iyad, kawai sai bawan nan sai ya ce da Ibn al-Mubarak, Abdullahi bin al-Mubarak, ina da wani wuridi da zan karasa, ko za ka jira ni? Sai Abdullahi bin Mubarak ya jira, sai ya sallah. Bayan ya gama nafilfilansa sai ya waigo wajen Abdullahi bin Mubarak ya ce masa, hallaka haja, akwai buƙatar da ta rage da kake buƙata? Sai ya ce a'a. Ya ce kawai yana so dai su karasa inda za su. Sai ce masa, uridu an ansarifa ila maulaya, ina so zan koma ga Allah, tunda na ga mutane sun fara gane ni, na haka ina so na koma ga Allah. Saboda haka sai suka ga bawan nan ya yi sujjada, ya ce Allahumma qabidni al'an al'an, Allah ka ɗauki rayuwata yanzu yanzu. Kawai sai ya kutungura ya mutu. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine zunubai za su sa ka daina ganin girman Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa a suratul mutaffifin, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abin da suka kasance suna aikata shine ya musu tsatsa a cikin zuciyarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya faɗa, idan mutum ya yi zunubi to za a mai ɗigo a zuciyar shi. In ya ƙara wani zunubin sai a mai sai tare ne, to sai ga mutum ya daina ganin zunubi a matsayin zunubi. Shi yasa yanzu zaka ga wani idan zai sha taba sigari sai ya ɓoye, wani kuma zai iya busa maka hayaƙin wiwi ma. Wani idan zai taɓa mace sai ya ga ba kowa, wani kuma zai iya baka labari ma idan ya yi zinar. Wani Ustaz ɗin in ya ɗan goge hannun mace bai sani ba zai iya wuni yana istighfari, wani kuma bai ɗauke shi a matsayin zunubi ba. Bambancin da yake tsakanin waɗannan categories ɗin shine bambancin sabawa da aikata zunubin. Saboda haka duk mutumin da ya saba aikata zunubi ba zai gan shi a bakin komai ba. Aka ce da wani mutum, matarka tana ɗan wasu abubuwa da ba su dace ba. Ya ce a gaya mai, aka ce a kai dai ka mata nasiha, akwai 'yan abubuwan da take waɗanda ba su dace ba. Shikenan sai ya dage, aka ce masa idan abokinka ya tafi Dubai to tana binsa suna ɗan yin sharholiya a can. Ya ce haka ne? Aka ce, ya ce wallahi sai ya rama. Ya ce ai shi matar wancan tana kusanto shi sama da yadda matarsa take kusantar wannan. Aka ce mai haram ne? Ya ce shi kawai abin da ya mai shi ma shi zai rama. So duk bayanan da za a masa a matsayin zina haram ne bai fahimta ba. Kawai kuma wai ba wani tunani na cewa waye wa matar shi nasiha, a'a, shi dai an yi zina da matar shi, shi ma zai rama. Ibn al-Qayyim a cikin Adda'u Dawa yake cewa zunubai suna jawo 'yan uwansu. Yace kamar mutum ne idan ya ci abinci ya ɓata mai ciki, kamar yanzu ka ci zogale ko rama ya ɓata maka ciki, to inda za a kawo maka kwai da sauransu ba za ka iya ci ba. To haka su ma zunubai suke. Yana daga cikin tasirin da zunubai suke yi a cikin al'umma shine zunubai suna sa rayuwar mutum ta zama gajeruwa. Malamai sun yi saɓani me ake nufi da gajartar rayuwa ga mutumin da yake aikata zunubai. Wasu malaman suka ce haƙiƙanin gajarta ake nufi. Mana Allah zai iya maka bajet guda biyu. In ka yi biyayya gare shi to Allah subhanahu wa ta'ala zai barka ka yi shekara 80. In kuma ka saba wa Allah to kawai shekaru 60 ma sun ishe ka. Shekaru 60 kawai sun ishe ka. Wannan kuma za a iya fahimtar sa a cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi. Duk wanda yake so Allah ya yalwata masa arzikin shi a kuma ɗaga masa a rayuwar shi to ya sada zumunci. Kaga wannan yana nuna cewa ayyukan alkhairi suna ƙara faɗaɗa rayuwa. Akwai malaman da suka ce kuma a'a, abin da ake nufi shine Allah zai ɗeba albarkar rayuwar.
Yanzu akwai waɗanda za ka ga Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsu. Shekarun da suka yi ba su da yawa, amma Allah ya faɗaɗa rayuwarsu, ya yalwata ta. Yanzu wanda ya littafin Akhdari, kun san shekara nawa ya a duniya? Littafin Ahalari, ai dai kun san shi. Kun san Ahalari ko? To kun san shekara nawa ya a duniya? Wanda ya wallafa littafin Ahalari gaba ɗaya, shekarun da ya yi a duniya shekara 33 kacal ya yi a duniya. Amma ku kalli irin yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a rubuce-rubucensa. Ahalari ba shine littafinsa kawai ba. Imamun Nawawi ya wallafa littafin Almajmu, ya wallafa littafin Tahzibul Asma'i wal Lughat, ya wallafa kundi babba sharhin Sahihu Muslim, ya wallafa Rawdatu Talibin, ya wallafa Riyadus Salihin, ya yi littafin da kuma in ba Alƙur'ani ba, ba wani littafi da ya fi shi yawa a gidajen musulmi. Shine wannan littafi na Arba'una Hadis, littafin da ya tattara hadisai guda 42 a ciki. Amma kun san Imamun Nawawi shekara nawa ya yi gaba ɗaya? Gaba ɗaya Imamun Nawawi shekarun da ya yi ba su da yawa. An haife shi a shekara ta 631, ya rasu a shekara ta 676. Shekara nawa ya yi kenan? 45. Amma ku kalli irin waɗannan manya-manyan ayyuka da ya yi. To shi yasa wasu malaman suka ce abin da ake nufi da ƙarancin rayuwa shine Allah Maɗaukakin Sarki ya kwashe wa rayuwarka albarka. Yanzu akwai wanda ya shekara 60, 70, amma gaba ɗaya rayuwar shi ta ƙare a zaman majalisa da neman abinci. Inda za ka tambaye shi wani abu muhimmi da ya a rayuwa, bai sani ba. Ina fatan mun gane. Saboda haka zunubai daga cikin abubuwan da suke jawowa shine za su jawo rayuwarka ta zama gajeruwa. Duk mutumin da yake biyayya ga Allah, to za ku ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya masa hatta ƙarfi ma a jiki. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce daga cikin tasirin zunubai shine zunubai suna sa mutum ya yi rauni. Ya ce saboda ƙarfin mutum yana tashi ne daga zuciyarsa. To duk sanda kake saɓa wa Allah Subhanahu wa ta'ala, to wannan zai sa zuciyarka ta yi rauni. Wani dattijo tsoho aka gan shi ya yi tsalle ya haya wata gada duk da ya tsufa. Sai ake ta mamaki, ya aka yi haka? Sai ce: "Jawarihun hafizna hafiz siga fa hafiza Allahu lana fil kibar." Ya ce ai gaɓoɓi ne, a lokacin muna yara mun kiyaye su, ba mu sabo da su ba. Wannan shine dalilin da yasa da muka girma sai Allah ya kiyaye mana su. Yana daga cikin abubuwa na ban mamaki, akwai Sheikh Zarban. Na san wasu da yawa sun san shi, musamman wanda suka yi daura ko suka je neman admission Madina. Ya ba da labarin wani ɗan uwansa wanda ya zamanto cewa wani mugu abokin gaban shi ya ɗauke shi, zai je, ya je da shi dauji zai kashe shi. Saboda haka sai wani ƙaton tsuntsu ya zo kawai daga sama, sai ya ɗauke mutumin nan, sai ya sama da shi mugun, ba ƙara jin labarinsa ba. So wannan shine ma'anar ihfazillaha ya hafaska. Ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Shi yasa galibi mutumin da ya rayu yana karanta Alkur'ani, da wahala ka ga ya yi tsufa na lallacewa irin yadda da yawa mutane suke yi. Ina fatan mun fahimta. Akwai wata mace tana tafiya da yaranta a cikin kwale-kwale, kawai sai ruwa ya yi wasa da su, sai yadda wannan can ya yadda ɗan kuma wani waje. Saboda haka da ruwan ya igiyar ruwa ta yadda ita wani waje, kawai sai suka haɗu da wani mutum a gurin, shi ma igiyar ruwa ta faɗo da shi. Kawai mutumin nan sai ya kai hannu zai taɓa ta. Sai ta ce, "Haba bawan Allah, yanzu a irin nan gurin muna cikin irin wannan yanayin za mu saɓa wa Allah?" Tana gama faɗan wannan, kawai sai wani ƙaton kifi ya zo, kawai sai ya haɗiye mutumin. Can tana zaune a nan gurin, kawai sai ta ga wani kwale-kwale ya zo wucewa, sai aka tsaya, sai aka ce ta shiga.
Tana shiga sai ta ga yaronta a ciki, sai take mamakin yadda ta ga yaronta. Saboda haka sai take tambayar su, ya aka, ina kuka ga yaron nan? Sai suka ce wallahi sun gan shi a gefe, suka ji wata murya mai ƙara, aka ce musu ko ku ɗauki yaron nan ko kuma a kifar da jirgin nan. Shine suka ɗauke shi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Suratul Hajj, inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu. Allah yana ba da kariya ga waɗanda suke biyayya gare shi. Saboda haka duk mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara yana biyayya ga Allah yadda ya kamata, to Allah Maɗaukakin sarki zai inganta rayuwar shi. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine zunubai suna jawo fargaba a cikin zukata. Yanzu idan ka kalla Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban da ya bari mutum 100,000 da wani abu ne, amma ka dubi su ne suka kukkutsa ɓangarori daban-daban na duniya har suka iso mana da musuluncin nan zuwa gare mu. Amma muka dube mu, ga mu nan mun fi biliyan 1, amma taron tsintsiya ba shara, ba wata ƙasa da za mu iya yaƙa. Menene dalili? Shine mun nisanci Allah da yawa daga cikinmu. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa ya zamanto cewa matsaloli suka yi mana yawa a rayuwa. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka ku dinga faɗa da matarka ko kuma abin hawanka ya dinga samun matsaloli. Wani lokacin za ka ga kai da matarka kuna rigima, da kai da ita duk ba ku san dalili ba. Sai an gama sai ku yi ta mamaki. Abin hawanka yau wuri kaza ya lallace, kai da mai gyaran duka kuna ta mamaki. Kamata ya yi ka ware kai ta istighfari. Alfudail bin Iyad yana cewa inni la'asi Allah fa ara zalika fi khuluqi dabbati wa imraati. Yace da yawa na kan saba wa Allah sai in ga tasirin saban a ɗabi'un matata ko kuma a ɗabi'un abin hawana. Yana daga cikin tasirin da zunubai suke da shi a cikin al'umma shine Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ku da azzaluman shugabanni. Idan kuka kalla a 2014, lokacin da matsalolin Boko Haram suka tsananta, mutane sun ta roƙon Allah canji, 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 canji. Suna ta roƙon Allah canji, canji, canji. Aka yi ta yanka raguna ana addu'a. Lokacin da aka yi zaɓe a ranar 28 ga watan March na shekara ta 2015, aka faɗi result a ranar 1 ga watan Afrilu na wannan shekara. Mutane da yawa sun yi zaton za a samu sabuwar Najeriya. Haka mutane suka zata. To amma da yake canjin shugaba aka samu, su mutanen ba su canza ba. Shi yasa mutane da yawa suna ganin gara jiya da yau. Wasu suna ganin ma da za a dawo da Najeriya yadda take a 2015, to da ya fi yanzu. To da ya fi yanzu ta zama yadda take a yanzu, musamman idan aka duba ɓangaren kayan masarufi yadda suka yi tashin gwauron zabi, da kuma matsalar kidnapping wacce kafin 2015 ɗin bata shahara a Northwest ba. To amma kun san dalili shine mu ɗin ne ba mu canza halayenmu ba. Ibn al-Qayyim a wannan dai littafin na Adda'u Dawa yana cewa wa hikmatullahi la taqtadi an yuwalli alaina mithla Muawiya wa Umar bin Abdul Aziz, fa kaifa bi mithli Abi Bakar wa Umar. Ibn al-Qayyim an haife shi a shekara ta 691, ya rasu a shekara ta 751. Don haka duk kusan rayuwar shi ya yi ta ne a ƙarni na takwas. Yake cewa a hikimar Allah babu yadda za a yi shugabanmu ya zama kamar Muawiya ko Umar bin Abdulaziz, balle shugabanmu ya zama irin Abubakar da Umar. So idan ka kalle mu kai nazari a kanmu, za ga mafiya yawancin mu azzalumai ne.
Da yawa daga cikinmu idan muka samu shugabanci za mu ɓannar da ta fita shugabannin. Yanzu idan ka zo ka ɗauka daga 'yan kasuwa, ɗan zuwa ruwan. Idan ka ɗauka daga 'yan kasuwa, za ka ga ƙananan 'yan kasuwa suna yin kashin dankali. Suna yin kashin dankali. Za ka ga an ɗaura ƙanana a ƙasa, an ɗora manya kuma a kansu. Kaga wannan shine kashin dankali, kuma nau'i ne na zalunci. Duk wanda yake fita ƙasar waje za ka gani cewa wasu 'yan kasuwanmu suna zuwa su sa a rage wa kaya quality. Yanzu za ka samu abu wanda aka yi shi a China, in ka siye shi a Saudiya za ka ga ya fi na Najeriya quality, duk da kuma duka a China aka yi. Amma mai bambanci shine mu mutanen mu za su je su ce a rage wa abun quality saboda su samu riba. Ka dawo ɓangaren ma'aikata, haka za ka ga ɗan gwashe, mutum ba zai je aiki ba, mutum zai zamanto cewa yana cin rashawa. Za ka ga cewa mutanenmu lakcarori, mutum zai ce da ɗalibai in ba su sayi hand out ba zai kayar da su. Kaga duk wannan nau'i ne na zalunci. In ka da har malaman addini za ga akwai azzalumai a ciki. Wata rana wani talaka fitik yana fama da talauci, matar shi ta haihu, sai ya je wajen gwamna, sai ya ce masa matarsa ta haihu, da Allah a taimaka mai. Sai ce to ba matsala, ka samu ladan. Sai ya samu ladan, sai ya ɗauki 200,000 sai ya bashi, sai ya ce ladan gashin ya zo a bashi. Ko da mutumin nan ya zo, ladan sai ya ɗau 18,000 sai ya bashi. Percentage nawa ya bashi kenan a cikin 100? Na 9% ya bashi. Saboda haka sai ya ɗau 18,000 sai ya bashi. To akwai alamun cewa mutumin nan talaka ne, bai taɓa ma riƙe 18,000 ɗin a dunkule ba. Saboda haka sai ya je wajen gwamna ya ce masa yana godiya, Allah ya saka da alkhairi, ya ga kyauta. Sai ce nawa ya baka? Sai ce 18,000. Sai ce to ka je ka ce na ce ya ƙara maka. Sai ladan ya ɗauko 182,000 ya ƙara mai. Wata mace tana fama da marayunta, saboda haka sai ta je wajen wani gwamna shi ma, sai ta ce da Allah a taimaka mata. Sai ce to ba matsala, ki samu malam wani zai baki. Sai ya ɗauki miliyan 2 sai ya bata. Sai ya ce mata, sai ya ɗauki miliyan 2 ya ba malam, ya ce gashi idan matan nan ta zo a bata. Duk lokacin da matan nan ta zo wajen malam, sai malam ya ce wallahi kin san mutanen ba su da cika alkawari. Kullum idan ta zo sai ce wallahi kin san ba su da cika alkawari. Sai aka ba ta shawara aka ce kawai ki je ki zauna daidai inda gwamna yake fitowa da motar shi. Sai ta je ta zauna daidai inda gwamna yake fitowa da motar shi. Kawai sai gwamna ya ganta. Gwamna ya ce wannan ba? Aka ce labai, matan nan ce da kai mata alkawari har yanzu baka cika ba. Sai ce a kira malam. Ko da aka kira malam, sai ga malam yana ta karkarwa. Sai malam ya ce kuɗin suna akawun, bari a je a ɗauko. Kaga yanzu misali, idan kai wa malam kyakkyawan zato na ƙarshe, irin kana cikin jerin sahabbai ɗin nan, shine ka ce malam ya yi niyyar ya ajiye kuɗin a cikin akawun ɗinsa, in suka enter interest ya ɗan taro haka, sai ya cire interest ɗin sai ya bata kuɗinta. Idan kuma kai Malam Ibrahim bai yadda da wannan zaton ba. Shi Malam Ibrahim yana so kawai a yi amfani da zahiri. Kawai malam ya so ya cinye kuɗi. To da ladan da malam wanne ya fi ana? Eh? Gara ladan ko? Kaga shi ladan Kaga shi ladan abin da ya niyya shine ladan shi kaga 9% ya bata, zai ɗauki 91%. Shi kuma malam a zahiri abin da ya so shine cinye kuɗin duka. Wallahi malam, wannan zaluncin da yake yawaita a tsakaninmu shine sirrin da ya sa komai nagartar shugaba ba zai iya mana aikin da zai amfane mu ba. Idan ka kalli Khulafa'ur Rashidun, za ka ga su ma Allah ya jeranta su ne gwargwadon nagartarsu da kuma yanayin mutanen da suka jagoranta. Yanzu kun ga Sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Umar. Mutanen kuma da Sayyidina Abubakar ya jagoranta sun fi na zamanin Sayyidina Umar, tunda kun ga Sayyidina Umar yana sallah aka zo aka kashe shi. Shi ma Sayyidina Umar ya fi Sayyidina Usman, don haka shi kaga Sayyidina Usman musulmai ne suka haɗu suka mai ku suka kashe shi. Shi Sayyidina Umar arne ne ya kashe shi, Abu Lu'lu'atul Majusi. Haka shi ma Sayyidina Usman ya fi Sayyidina Aliyu nagarta, don haka shi yasa Sayyidina Aliyu, in kuka duba, ya yi shekaru 4 da wata 9 akan halifanci, amma duka shekarun a rigingimu suka ƙare. An yi Jamal, yaƙin Jamal, an yi Siffin, aka zo aka yi Nahrawan. Ƙarshe ma kawai Khawarij suka ce mutum uku ne suke kawo mana matsala a daular nan, kawai a kashe su lokaci guda a huta. Saboda haka suka ce kawai a kashe su duka lokacin sallah asuba. Shi aka tura mai Abdurrahman bin Muljam, don haka ya fito sallah asuba ya doke shi a kaya kashe shi. Shi kuma Amr bin al-As a ranar na'ibin shi ne ya fito sallah, saboda haka aka kashe na'ibin. Shi kuma Mu'awiya an soke shi amma bai mutu ba, sai da ya ƙara shekara 20 ma sannan ya mutu, da shekara wajen 21 ma ya ƙara sannan ya bar duniya. Ala kulli hal, duk lokacin da muke son ya zamanto mun samu shugabanni na gari, to dole sai mun tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Za ga kusan kowa a cikinmu in ya samu damar cuta zai yi cuta. Wani lokaci na je zan sai siminti, sai yaran da suke ɗora siminti a mota ya suka ce, "Malam, yanzu za ka yi amfani da shi ko sai nan gaba?" Na ce, "A yanzu zan yi amfani da shi." Suka ce, "To dama muna da wasu fasassu ne muke so mu haɗa maka da su." Na ce, "Dan Allah ka ku haɗa da su." Wallahi malam, yaran nan sai da suka faki ido na suka zuba min guda biyu fasassu. Saboda haka Allah ya kaddara a ranar na sa farar riga, kafin na je gida gaba ɗaya rigar tare ni, siminti na ya tsitsiyaye, kuma ni ba rage suka yi min ba. Idan ka kalli yanayin Najeriya da zunuban da ake aikatawa, to za ka fahimci kawai wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Kamar yadda ka gani haka muke ɗora azzalumai akan azzalumai saboda abin da suke aikatawa. Duk zunuban da al'ummomin baya suke aikatawa, ba wani zunubi wallahi da yanzu ba aikata a Najeriya. Zunubin da ake aikata a jami'a guda ɗaya cikin jami'o'inmu ya kai a halakar da duniya. Wallahi akwai wani da ya gaya min wata FCE a wata jiha, ya ce min Asabar da Lahadi akwai ajin da zai nuna mana wanda za ka iya cika roba fenti katuwa da kondom, roba fenti guda biyu. Yanzu idan kuka kalla za ku ga Adawa, mutanen Annabi wa kenan? Annabi Hud. Kun ga zunubi ɗaya Allah ya dinga maimaitawa sun aikata, shine sun yi girman kai, sun nuna su ba za su yadda da Allah ba. Fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa Thamud idh ja'atuhum ar-rusulu min bayni aydihim wa min khalfihim alla ta'budu illa Allah. Kaga da aka ce su bauta wa Allah, sai suka ce man ashaddu minna quwwa, wa ya fi mu ƙarfi ne ma wai duk duniya? To Allah sai ya nuna musu ya fi su ƙarfi, sai ya aiko musu da iska wacce sakharaha alaihim saɓa layalin wa thamaniyata ayyamin husuman fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Babu ragowarsu. Idan ka kalli Samudawa tun daga Suratul A'raf da Allah ya fara kissar Samudawa Har zuwa sura ta ƙarshe, Suratu Shams, da Allah ya yi bayani a kan Samudawa, zunubi ɗaya Allah yake maimaita sun aikata, shine sun kashe taguwa. Hadhihi naqatullahi lakum aya wa nabbi'uhum anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar. A Suratu Shams kuma idin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu faqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wa la yakhafu uqbaha. Taguwa kawai suka kashe, amma mu yanzu kullum sai an kashe mutane. Yanzu ku duba abin da ya faru a Kano a kwanakin nan. Malamin makaranta saboda yana son kuɗi kurin ya sa malaman da suke ƙarƙashin su sato masa ɗaya daga cikin yaran da suke koyarwa, da ba su iya ba shi ya je ya sato ta da kansa. Ya karɓi miliyan 6, da ya ga yarinyar ta gane shi, ya ba ta maganin ɓera ya kashe ta kuma ya daddatsa ta. Yanzu malam wannan ba zai kai a halakar da al'umma ba? Taguwa fa an halakar da al'umma, ina kuma wannan mai rai mutum. Idan ka zo ka ɗauko mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake goye kissarsu mafi yawan lokuta a kissar Samuda, waɗanne mutane ne? Waɗanne mutane ne Annabi sallallahu alaihi Allah yake goye kissarsa a kissar Samudawa? Galibi in ya kawo Samuda sai ya kawo su. Na waɗanne mutane ne? A Adawa kafin Samudawa suke. Na mutanen Annabi Shu'aib. Su kuma idan ka kalli laifinsu da Allah yake ta maimaitawa shine tauye mudu. Auful kaila wala tanqusul mikyala wala tabkhasu an-nas ashya'ahum. Haka Allah ya amfani da su a gurare daban-daban a Qur'ani. Mu yanzu ba a tauye mudu. In an ce tauye mudu ba wai sai an zo awo a tauye ba, a'a, ko aiki ma in baka zuwa yadda ya kamata ka tauye mudu. Shi yasa ya ce wala tabkhasu an-nas ashya'ahum. Ala kulli hal, in ka zo mutanen Annabi Lut, za ka ga su kuma aiki ɗaya Allah ya dinga maimaitawa. Atatuna dhukrana min al'alamin innakum lata'tuna al-fahishata ha'ula'i banati hunna atharu lakum. Amma kaga luwaɗi yanzu yayi yawa, kuma da yawa waɗanda suke yi ma kuɗi suke nema da shi. Malam, wannan shine sirrin da ya sa ba mu samu shugabanni na Garba. Malamai suna cewa halayen mutane su ne suke rinewa su zama shugabanninsu. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe ka da musibu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Suratu Shura, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya samu ku na musiba to yana faruwa ne daga abin da hannayenku suka aikata. Ɗaya daga cikin magabata, Ibn Sirin, wanda ya rasu a shekara ta 110, yake cewa na taɓa zagin wani, aibanta wani mutum a bashi, akan baya ci bashi. Ya ce ni ma sai da Allah ya jarabe ni da cin bashi bayan shekara 40 har aka kulle ni. So su magabata na gari duk musibar da ta same su sukan alaƙanta ta da wani zunubi na kusa. Duk wata musiba da ta same su to sai su ɗauko wani zunubi na kusa sai su alaƙanta da shi. Yanzu mutum nawa ne zai iya tuna zunubin da ya bara? Amma shi kaga zunubin shekaru 40 fa ya tunano. Saboda haka duk lokacin da mutum ya yi wani zunubi to ya dinga ƙoƙari yana neman gafara, in ba haka ba zai iya zama masa musiba. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine Allah ya ɗora mutane a kanka su dinga zaginka. Ibn al-Qayyim ya kawo wata kissa a cikin Alfawa'id wacce har yanzu idan na tuna kissar mamaki yana cika ni. Wani mutum ne wani yake zagin shi, sai ce mai ɗan dakata, sai Sai ya shiga ɗaki ya yi sujjada, ya yi tazarru'i, ya yi istighfari. Yana fitowa mutumin nan sai ya kasa zagin shi. Saboda haka sai mamaki ya kama shi, yana ta mamaki shi mutumin da ya kasa zagin shi. Sai ce, aka yi na kasa zagin ka? Sai ce, tubutu ilallahi alladhi sallataka alayya. Yace na tuba zuwa ga Allah da ya ɗora ka a kaina. Saboda haka idan ka ga matsalolin rayuwa sun maka yawa, ya kamata ka samu kalwa, ka ɗan yi wata kalwa a gefe, ka yi istighfari. Ta yiwu wani abu ne ya haɗa ku da Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya biyo maka ta wannan hanyar. Yana daga cikin tasirin zunubai shine Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa mutum kewa tsakaninsa da mutane na gari. Wani za ka ga kawai koyaushe yana zaune, koyaushe yana zaune, ya buga waya can, yana tunani, yana karanta jarida, amma dai shi ba zai iya shiga cikin mutane a tattauna wani abu na alkhairi a kansa ba. Da yawa tasirin zunubai ne. Mutum ya samu kewa, ba zai iya samun sakewa ba, kullum yana cikin damuwa. Yana daga cikin tasirin da zunubai suke da shi a cikin al'umma shine zunubai suna jawowa ya zamanto mutum ya yi addu'a Allah ya ƙi amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa ko dai ku yi umarni da kyakkyawa kuma ku yi hani da mummuna, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko muku da wata uquba. Zaɓaɓɓen cikin ku su yi addu'a kuma ba za a amsa musu ba. Saboda haka in mutum yana cin haram, to wannan zai iya sawa ki amsa addu'a. Sa hadisi na 10 a Arba'unan Nawawi, idan kuka duba shi za ku ga ya kawo kissar wani mutum wanda an ciyar da shi da haram, abincin shi haram ne, abin shan shi haram ne. Saboda haka ya yi addu'a ba za a amsa ba. Akwai wani malaminmu wanda waɗanda suke jin kasassunan malaman Saudiya za su iya sanin shi, wani Abdurrahman bin Jibril, yana cikin manya-manyan malaman Saudiya. Yake ba mu labari a shekarar 2003 lokacin da muka je daura gidansa. Ya ce akwai wani mutum wanda a Riyadh yake, in dai ya yi ruƙiya aljani zai fita kuma ba zai ƙara dawowa ba. Saboda haka har sai da aka fara kokonto a kan mutumin, har ma sai da ya zamanto cewa hatta sarkin garin ma ya yi kokonto a kan shi. Saboda haka aka je wajen shi aka ce, wai kai me kake yi ne in dai kai ruƙiya aljani sai ya fita kuma ba zai ƙara dawowa ba? Mutumin dama jaka yake hawa, ya hau jakin shi ya ce ku biyo ni. Da suka bi shi sai ya nuna musu wata gona, ya ce iya abin da ya fito daga gonan nan yake ci, ya ci wani, wani kuma ya yi iri da shi, baya cin komai na hannun mutane. Sai suka ce hau jakarka ka tafi. Ala kulli hal, abubuwan da zunubai suke jawowa suke yi wa mutum a tasiri suna da yawa. Amma daga cikin abin da zan rufe da shi shine duk mutumin da yake da yaro yana so ya zama malami ko ya zama wani abu a ilimi, to wallahi ya nisantar da shi wajen kallon fina-finai. Duk mutumin da yake yawan kallon tsaraici ba zai zama wani abu a karatu ba, saboda idan mutum yana rauni duk lokacin da yake kallon tsaraici. Har fina-finan Hausan nan mutum zai dinga kallon tsaraici. Saboda haka ya yi ƙoƙari kuma wajen ciyar da shi daga halal. Zunubai duk da wannan tasirin da suke, sai dai yana da kyau mutum ya dinga neman gafara a wajen Allah. Duk zunubin da mutum ya aikata, in dai ba tsakaninsa da ɗan adam ba ne ko kuma shirka ba ce, to Allah subhanahu wa ta'ala yana iya yin gafara a kansa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin suratu Zumar, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku waɗanda suka yi ɓanna, to kawai ku yanke ƙauna daga gafara Allah. Allah yana gafarta dukkan zunubai.
Daga cikin abubuwan da idan mutum yana yi Allah yake gafarta masa zunubansa shine istighfari. Yanzu ya za ka iya kwatantawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman gafara kullum sau 100 a rana. Wannan fa Allah ya gafarta masa abin da ya gabata da abin da zai zo na zunubansa. To ya kake tunani irinmu da mu kuma kullum muna aikata zunubai kuma ba mu da wancan garanti ɗin? So nawa ya kamata mu dinga yin istighfari? Ina fatan mun fahimta. Yana daga cikin abubuwan da suke kankara zunubai shine mutum ya dinga yin sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne. So in mutum yana yin sadaka, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, sadaka tana disasar da fushin Ubangiji. So in dai mutum yana yin sadaka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai masa tagomashi. Allah Maɗaukakin sarki zai sa wannan sadakar ta kankare masa wani zunubansa da izinin Allah. Yana daga cikin abubuwan da mutum yake samun kankarewar zunubai shine mutum ya yawaita aikata ayyukan alkhairi. Allah yana cewa a cikin suratul Furqan, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin suratul Hud, innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Kyawawan ayyuka suna goge munana. Duk lokacin da mutum ya yi alwala, in dai ya kyautata alwalarsa, to duk zunubin da ya aikata da gaba zai tafi. Idan mutum ya yi sallah, Allah zai kankare mai zunubansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisi, misalin wanda yake yin salloli guda biyar kamar misalin mutum ne wanda yake da ƙorama a ƙofar gidan shi, kullum yana yin wanka sau biyar, to ba abin da zai ragu na dauɗa a jikin shi. To haka wanda yake yin salloli guda biyar. Yana daga cikin abubuwan da suke kankara zunubai shine yaye wa mutane baƙin ciki. Wani mutum yana da wani abu da ya dame shi, ka bi hanyar da wannan damuwar za ta tafi, ko da ta mai nasiha ne da mai bayanan da za su kwantar masa da hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya yaye wa wani musulmi baƙin ciki, to shi ma Allah zai yaye masa baƙin ciki daga cikin baƙin cikin ranar alkiyama. Saboda haka duk wanda ya samu damar da zai yaye wa wani baƙin ciki, to ya aikata. Ala kulli hal, a ƙarshen wannan lakca, rayuwa tana da gajarta sosai. Ya kamata kowa a cikinmu ya yi wa kansa hisabi, kowa a cikinmu ya yi tunani, shin wannan yanayin da yake ciki ya yadda ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala a kansa ko bai yadda ba? Na tabbatar ko ba ku ba da amsa ba, mafiya yawancinmu ko dukkanmu za su ce akwai buƙatar gyare-gyare. To in dai akwai buƙatar gyare-gyare, to ya kamata mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun gyara kafin lokaci ya ƙure. An tambayi Rabi'atul Adawiyya, aka ce mata, kina jin tsoron haɗuwa da Allah? Sai ta ce, haba malam, yanzu idan ka saɓa wa abin halitta ya za ka ji tsoron ku haɗu da shi, ina kuma ka saɓa wa mahalicci? A cikin magabata na gari akwai waɗanda aka ce inda za a ce gobe za su mutu, ba abin da za su ƙara a cikin aikin alkhairin da suke. Ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Za a ga yadda magabata na gari duk da ayyukansu na alkhairi, amma suna jin tsoron haɗuwa da Allah. Abu Huraira hadisai nawa muka ce ya haddace? 5374. Amma lokacin da Abu Huraira ya zo mutuwa sai ya fashe da kuka. Daga ce, me yasa kake kuka? Ya ce, bu'udu safari wa qillatu zadi. Ya ce tafiyata tana da nisa, gashi kuma ba ni da guzuri mai yawa. Ya kamata kowa a cikinmu ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kowa a cikinmu ya zamanto cewa Ya shirya wa wannan rayuwar matabbaciya, ya ji tsoron Allah. Kamar yadda yanzu na zo Garki, ban taɓa shigowa unguwar nan ba sai yau a rayuwata. Ba zan so na yi wani abu wanda ya saba wa ƙa'idojin zamantakewa a wannan unguwar ba. To haka ya kamata kowa ya tuna cewa duniyar da yake rayuwa a cikinta duniya ce wacce Allah ya mallake ta. Haka bai kamata ka dinga saba wa mutum a gidan shi ba. Allah ya ba mu dacewa. Insha Allah in Malam Ibrahim ya gama talikinsa, in an kira sallah sai ya amsa abin da ya sawwaka na daga tambayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya alal hakika, kafin in bika godiya ga malaminmu da Allah ya kaddari ba shi damar ziyartar mu a wannan wuri mai albarka da lokaci, gaskiya malam ya shammace ni, dan ba wai dan bai kamata in magana ba, sai dai gaskiya ban tunanin lalle zan kasance daga cikin waɗanda za su ce wani abu ba gaskiya, saboda taliki kan abin da malam ya gabatar ba wato ƙaramin aiki ba ne ba, abu ne wanda ya kamaci mutum mai ƙaramin sani iri na ba. Ala ayi halin, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka wa malam da alkhairi. Malam ya gabatar da bayanai wato masu ɗimbin yawa kan al'amuran da cikin bayanan da malam yake yi kusan duk kowa yana iya fahimtar abin da malam ke faɗa. Ma'ana ba karatu ba ne wanda yake mai sarƙaƙiya, al'amura ne na rayuwa da kusan muke gudanuwa a ciki lil asaf. Na ce muna gudanuwa a ciki ne saboda yawaitan zunubai a wannan lokaci da muke ciki. Wato yana daga cikin abin da kamar da malam ya ayyana mana, ya kawo mana bayanai daga ayoyin Alkur'ani da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma littafin babban malami al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ya saka masa alkhairi. So saƙon da ke cikin karatun da malam yi mana a fili yake, ba abin da ya rage mana illa mu roƙi Allah subhanahu wataala wurin yi mana tawfiki wurin bibiya, saboda duk wanda Allah ya azurta shi da gujewa sabo, to Allah ya gama masa ainihin wato arziki nan duniya da lahira. Domin babu abin da yake matsala ga ɗan adam a duniya irin sabo. Duk wata matsala a rayuwa, wato idan aka ce sabo ita ce sila, to ita ce ainul matsala kenan, ko ba na ita ce hakikanin matsala kenan. Kamar yadda al-Imam Ibn Qayyim kan faɗa a garibin littafansa cewa yakan yawan kawo kisan Annabi Adam da Shaitan, da yadda abubuwa so kasance, da yadda shaitan ya ta caccakuɗa abubuwa, misali a wurin ƙarerai da sauransu, da irin hanyoyin da shaitan ke bi wurin batar da ɗan adam. Gaba ɗayan hajar shaitan ba wani abu ba ne illa sabo. A tafsirin da al-Imam Ibn Qayyim na ainihin tafsirin Ma'awuzatain ya kawo bayanai, yake nuna cewa tasirin zunubi ba abin da ya kai shi tasiri, ba abin da ya kai tasirin zunubi muni a duniya. Ya kawo misali, ya ce a cikin Suratul Falaq Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani akan ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ta hanyar yin tawassuli. Ya ce: "Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffasati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad." Yace a nan a farkon surar Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tawassuli da ubangijin safiya ko ubangijin haske, shine Rabbul Falaq. Da me? Yace min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffasati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Kaga abubuwa guda nawa kenan? Min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffasati fil uqad, wa min sharri hasidin maza idha hasad. Abubuwa guda huɗu manya. Amma da aka koma Suratul Nas, sai Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsarin abu guda ɗaya, amma ya umarce shi tawassuli da manyan sunayen Ubangiji: "Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas." Sannan ya zo, kaga manyan sunaye guda nawa? Qul a'udhu bi rabbi, ar-rabbu, al-ilahu, al-malik. Wayannan manyan sunayen Allah subhanahu wataala guda uku. To akan me kake neman tsari? Sai Allah ya ce min sharril waswasil khannas, shi da shedan misali. Sai ce gaba ɗayan asalin sabo daga waswasin shedan yake. So duk sanda kake ji a zuciyarka wani tunani ko wani nau'in tunani ko fikira wacce ke baka umarni ka ɗabbaka wani abin da bai daidai ba da al'ada ta addini ko shari'a, to ka san waswasi ne, kuma asalinsa daga shedan ne. To kaga a can Suratul Falaq an yi tawassuli da sunan Allah guda ɗaya, Ar-Rabbu, don neman tsarin Allah daga ainihin manyan matsaloli guda huɗu. Amma a Suratul Nas An yi tawassuli da manyan sunayen Allah guda nawa? Guda uku, don neman tsarin Allah daga matsala guda nawa? Ɗaya. To wannan ke nuna mana munin sabo. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu kariya. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya kai malam gida lafiya. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.
Allah saura sai su yi haƙuri sai wani lokaci idan Allah ta'ala ya haɗa mu. Mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, amin. Yake cewa malam ina tambaya, malam ni ne nake aikata zunubai ko zunubi, kuma nayi na daina wannan zunubin na kasa bari, kuma idan na aikata zunubin nakan jima ina jimami wannan zunubin da na aikata. Malam menene mafita?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafita shine gabatarwar da muka yi a farkon lakca cewa duk wanda zai saba wa Allah ya dinga tuna waɗannan abubuwan guda biyar. Su ne za su sa ya tsaya. Na farko, ya tuna cewa arzikin Allah yake ci. To duk mutumin da kake cin arzikin shi, ko da mutum ne, to za ka ji kunyar saba masa. Na biyu, mutum ya dinga tuna cewa yana rayuwa ne a ƙasar da Allah ya halitta. Na uku, mutum ya dinga tuna cewa Allah yana ganinsa. Yanzu sirikinka ko wani da kake ganinsa da mutunci, ba za ka so ka aikata abin da baya so ba. Na huɗu shine mutum ya dinga tuna cewa ranar alkiyama za a bashi takaddunsa. Sannan ya dinga tuna cewa mala'iku sun fi ƙarfinsa. Saboda haka inda Allah yake so su kai shi, ko da azaba ce, nan za su tunkuɗa shi. Wannan gaskiya yana daga cikin abubuwa. Kuma mutum ya yi ƙoƙari wajen sanin Allah yadda ya kamata. Duk wanda ya saba wa Allah, to kamar yadda ya gabata, ya jahilci Allah gwargwadon saɓan da yake yi. Allah ya ba mu da cewa. Sai a koma farkon lakca, za a samu cikakken amsa.
Na'am, mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa da malam alkhairi da sauran yan uwa, amin. A kar makallahu, tambaya na shine, shin modeling yana halatta? Ma'ana yarinya ta je gurin da ake yin kwalliya, sai a yi mata irin wannan kwalliyar da ake, sai a ɗauki hotunanta ana sawa a social media a matsayin kasuwa, sai a biya ta.
Sake maimaitawa.
Modeling, malam, yana halatta? Irin kwalliya, irin kwalliyar nan da ake ma 'yan mata imako yawwa.
Wallahi make up ɗin nan da yawa yanzu shi yake kashe aure, saboda mace za a gyaggyara mata hancinta da fuskarta, sai ya zamanto ƙarshe daga baya sai a ga ba haka take ba. Akwai wani da ya yi aure last year. So bayan ya yi aure sai ya kalli matar, sai ya ce ba ke bace. Ta ce ita ce. Ya ce wallahi ba ke bace. So da suka ɗan yi gaddama dai ba su cimma matsaya ba, washe gari ya bata takardarta. Saboda da ya ganta an gyaggyara hancinta, an gyaggyara fuskarta, so kuma da aka yi aure sai ya ga gaskiya bata kai kyan da yake zato ba. Ni gani nake waɗannan masu make up ɗin, sharrin da suka kawo ya ninninka alkhairin da suka kawo. Saboda da yawa za ka ga yanzu mace baƙa ce, amma sai ka ganta fara a hoto. So in aka zo aure aka yi zube ban ƙwarya, sai ka ga gaba ɗaya ba yadda ya zace ta ba. Gaskiya dai bai dace ba. Wanda kuma kai tambaya a kansa, shi kuma ƙauli ɗaya haram ne. Saboda ai Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratun Nur ya ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka gaya wa mu'minai su rintsa idansu. Saboda haka tunda an ce su rintsa idansu, wannan yake nuna cewa duk wata hanya da za a ja su kalli haram, haram ce ita ma. Allah ne mafi sani.
Mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya ƙara wa malam ilimi mai albarka, amin. Wannan tambayar ta so ta kama da irin ta ɗazun, shi ma zunubi ne yake aikatawa, sai dai bambancin tambayar shi wancan ya kasa dainawa, shi kuma wannan yana dainawa ne kuma da ne ya tuba bai ƙara bayan ɗan lokaci kaɗan ko 'yan watanni zai koma akan zunubin da yake aikatawa.
Wala iri ɗaya ce. Babban abu shine mutum ya dinga tuna girman Allah.
Kuma kamar yadda malaminmu yake cewa, tun da mota da jirgin sama suka zo, ya ce sai mutuwar fuji'a ta yawaita. So yanzu mutuwa ba ta da wahala. Da za a ga irin yadda iyaye suke zauna da yaransu su ta musu nasihu da sauransu, to yanzu ma sun rage, saboda yanzu mutuwar ta zama equal, kowa zai iya mutuwa. Da akwai matasa irin mu za a ga ba su cika mutuwa ba, amma yanzu ɗaya ne, ba wani bambanci. So kuma da ya zo Najeriya ma zai ƙara samun wani sababin na uku da yake sabbaba mutuwar fuji'a, shine bandits, 'yan ta'adda. Yanzu wani yana jin haushin ka kawai zai shiga ya kashe ka. Na ga wani duka bai wuce kwana 3 ba, an shiga har gidan shi aka kashe shi, aka tafi da matar shi, kuma har abada ba za a gano waɗanda suka kashe shi ba. Da a gaskiyar lamari kuskure ne sosai mutum yana cikin zunubi ya zamanto ya ci gaba da zama a ciki. Allah ya ji kan Dr. Ahmad ya haskaka kabarinsa, yake cewa yawanci rashin haƙiƙanin tuna Allah ne yasa ake aikata zunubi. Ya kawo wani misali, ya ce yanzu inda za a samu mace a sa mata dukkan matan duniya, a samu wani namiji a sa mai duk jaraban mazan duniya, a ce ga ta nan kyakkyawa ka yi zina da ita, amma da ka gama ajiye wuta a kusa da shi, ya ce kwata-kwata sha'awar shi ba ta tashi ba. So kaga wannan yake nuna maka kenan rashin haƙiƙanin hango Allah yana daga cikin dalilan da ya sa mutum yake yawan aikata zunubi. To yana da kyau mutum ya yadda da ma'iyya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya nuna yana tare da mu. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu inna Allaha bi kulli shay'in alim. Suratul Mujadala. Saboda haka ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yake cewa ko mutum uku ne suke gana, Allah zai zama na huɗu. In mutum huɗu ne, Allah zai zama ko na biyar, ko nawa ne, Allah yana tare da su da iliminsa. To yanzu ya kake gani Allah yana tare da kai? Ai wannan zai sa ka ji tsoronsa. Wa huwa ma'ahum a suratul Nisa'i, wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Allah yana tare da su a lokacin da suke kulla zantuttukan da Allah bai yarda da su ba. Wannan gaskiya ni ina ganin yana daga cikin manya-manyan abubuwa da suke jawo saɓan Allah. Akwai mutanen da gaskiya ba su imani da Allah hakikanin imani da shi ba. Wata mace ta zo take tambayar wani da muke tare da shi, take cewa tana ganin mijinta ya kafirta, za a raba aurensu, saboda ya zo ya same ta ya ce shi ya yi kwamfamin duk lahiran nan da malamai suke faɗa, ya yi ta kwamfamin cewa babu wani abu sunan shi lahira. Saboda haka duk malamai wa'azin da suke yi akan lahira suna wa'azi ne don ka a shantaki, amma shi ya yi kwamfamin ba wani abu sunan shi lahira. Saboda haka inna ma hiya hazihi hayatud duniya kawai. Ko kuma an ka rawaito da Qur'ani shine in hiya illa hayatuna duniya na mutu wani haya. Saboda haka iyatta kenan, babu wani abu in ban da rayuwar duniya. To waɗansu suke sata kuɗaɗenmu da sauransu, wala ba su imani da lahira ba. Yanzu shi wannan ya ce ya yi kwamfamin, so di ya gano cewa kawai dai malamai wannan wa'azin da su baban Sadiq suke ta yi ba sa so a miƙe ƙafa ne kawai, shi yasa suke tsoratar da mutane. Amma shi ya yi kwamfamin ba wani abu sunan shi lahira. So kuma wallahi akwai masu aƙida irin wannan tashi ko da ba su fito sun yi ba. Yanzu misali wanda zai kashe mutum 10, mutum 20 don ya samu mulki, don Allah kana ganin ya yi imani da akwai lahira kuwa? Anya wala akwai kokwanto, wasu wallahi suna kokwantanta. To wannan shi ne kawai, shi yasa zunuban ma wasu suna yi kawai saboda gaskiya ba su gama gamsuwa cewa akwai ranar lahira ba.
Na'am, tambaya ta ƙarshe sai saura a yi haƙuri. Yake tambaya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, menene hukuncin wanda suke karɓar bashin nan na COVID-19? Ya karɓi miliyan 1, da ya karɓi miliyan 1 sai ya sa shi a cikin dukiyarsa. To da miliyan 1 ɗin Da ainihin dukiyar tasa duka sun rushe. To yanzu saboda wannan abun ne ruwan da ke ciki.
To, gaskiya dai haramun ne, saboda kaga miliyan 1 ne, kai kuma za a baka ina ga 910,000 ne ko za a baka. Wannan gaskiya ba sabon abu ne. A Suratul Baqara Allah yana cewa yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Allah yana kwashe albarka da take cikin riba, yana sa albarka a cikin sadaka. Saboda haka ba mamaki in mutum ya saka kuɗin interest ya saka shi a cikin dukiyarsa su lallace. Allah ya ji kan Sheikh Aminuddin Abubakar, a shekarar 1997 da muka kammala secondary school, ya zo ya mana wata lakca, ya ce ya taɓa ansan loan mai ruwa, ya sai mota, yi karo da mota. Tun daga nan ya yanke ƙauna. Ya ce ya yi karo da motar, da wahala a cikin wanda suka anshi kuɗin COVID-19 ɗin nan kaga wani ya yi wani abu mai amfani. Wasu ma keke suka siya suka yi ta tsalle-tsalle a kai. Saboda haka wani mutum ya taɓa ganin wani mutum da ya sha giya yana tambele yana hauka, sai ya ce in dai akwai wani abu wanda ya kai giya sharri wanda mutum zai sa a cikin shi, to matarsa ta saku. So bayan ya faɗi wannan magana sai ya ga bari ya je wajen malamai ya yi kwamfani. Sai ya tafi wajen Imamu Malik, sai yake gaya wa Imamu Malik, sai Imamu Malik ya ce masa ya je ya dawo gobe. Da ya dawo gobe sai Imam Malik ya ce ya sake dawowa wata goban. Da ya dawo wata goban sai Imam Malik ya ce shi ya yi nazari, ya karanta Ƙur'ani daga farkonsa har zuwa ƙarshe, shi gaskiya bai ga wani zunubi wanda ya fi riba girma ba, saboda ba wani zunubi a Ƙur'ani kaf wanda Allah ya ce in baka daina aikatawa ba ka yi shirin yaƙi da shi. Ya ce riba ce kawai. Ina fatan mun gane. Saboda haka ya kamata gaskiya mutum ya nisanta, kuma in mutum ya nisanta Allah zai sa masa albarka ta wani wajen. Eh wala ko wani jiya ya mun tambaya kan matsaloli sun mai yawa, zai iya zuwa banki ya anso bashi. In ka ansa zai lallata maka rayuwa gaskiya. Kuma shi bashi in ka saba cin bashi to rayuwarka za ta tafi a haka. In mutum zai iya to ya saba da rayuwar shi gwargwadon samunsa. Wannan bashi na COVID-19 akwai babban aka ba wasu slot suka mun waya suka ce in turo da abubuwa abin nan ɗina, details ɗina, za a bani wani gudunmawa. So tun da aka kira miliyoyin kuma na ji yana da alaka da COVID-19, na ce ni ba wanda yake bi na bashi, ba na so gaskiya. Aka faɗi irin wannan aƙidar ta 'yan Najeriya wacce shine da yawa wasu suka ansa, aka ce akwai yiwuwar ma ba za a biya ba. Na ce koma dai haka ne, na ce wallahi ni dai ba na so, ba ni da buƙatar shi wallahi. So riba tana da sharri da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salafa. In mutum ya ci wa'azi ya daina shi kenan, amma ya ce wa man ada sai ya ce me fa'ula'ika ashabun nar, yan wuta ne wanda ya ci gaba da cin riba. So ya kamata gaskiya mutum ya ji tsoron Allah. Kuma kamar yadda Dr. Bashir Ali Umar ya faɗa, inda a ce musulmai za su daure to suna da damar da za su haɗa kai su ma a je a ba su wanda bai saɓawa addininsu ba, shi ne wanda babu ruwa a ciki. Allah ya ba mu dacewa. Ina godiya sosai bisa haɗin kan da wannan masallaci suka ba mu. Allah ya ba mu dacewa. Kuma waɗanda suka yi ƙoƙari wajen shirya wannan lakca, musamman shi Malam Ibrahim wanda shi na fi sani a masallacin nan, da shi muka yi ta magana har Allah ya ƙaddara wannan lakca. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci zuriyarsa da ragowar waɗanda suka taimaka musu, su ma Allah ya ba su ladan waɗanda suka saurari wannan lakcar. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.